Islami Salafi طلاب العلم السلفية الألباني ملتقى Islamic Educator Salafi Family. Alaikum assalam wa rahmatullah. Shirya wannan ne?
Na'am, an shirya shi.
Ya fara.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A taudihin wannan asar na Muhammad bin Sirin rahimahullah cewa inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, ƙa'ida muhimmiya da musulmin farko suka rayu a kai wurin tsayar da a ina ne za mu karɓa addininmu, a ina ne ba za mu karɓa ba, ina za mu nemi ilimi, ina ne ba za mu nema ba. Salafa ba su gushe ba suna ba wannan babi muhimmanci. Za mu tashi inda malam ya ce mana abu na gaba, wato jim, wujubul ikhtiyari wal intiqa'i lil mashayikh alladhina yutalaqqa anhum al ilma, wajabcin zaɓi da tacewa ga malaman da yake wato za a iya karɓan ilimi a wurinsu, wajabcin yin hakan. Wa qawluhu fanzuru, muraduhu, inda malam yake ce mana fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, ku duba ku ga wa za ku karɓa addinin ku. To wannan ku duba ɗin nan, muraduhu bin nazri ay ibhasu wa ta'ammalu hala man ta'khuzuna anhu qabla an ta'khuzu. Abin da yake nufi shine wato ku bincika, ku natsu, ku duba halin wanda za ku karɓi ilimi daga wurin shi kafin ku karɓa din. Wa zalika bi ma'rifati halihi wa su'alu anhu, zaka san haka ne ta ma'rifatu halihi, wato su'al, tambayan halin wannan malami, wa su'alu anhu, halin shi zaka duba ka kuma yi tambaya akan shi. Amma wa zaka tambaya? Zaka tambayi malamai tsayayyu a sunna. Wa kana hadha halu salafi ba'da zuhuril fitna, wannan shine ya kasance halin musulmin farko bayan da fitina ta yawaita cikin addini, wanda suka shigo suka shigo, wanda suka bata suka bata, masu kawo abin da suke so kowa ya kawo. To da wannan lokaci ya zo sai ya zamo to ba kowa za a karɓi ilimin ba, sai an tabbatar kai siƙa ne wurin a karɓi iliminka. Fakanu la ya'khuduna illa amman yardawna dinahu wa amanatahu wa ilmahu, ba sa karɓa sai daga wanda suka yarda da addinin shi da amanan shi da ilimin shi kafin su karɓi ilimi wurin shi. Amma ba shi da amana, ya za su karɓi ilimi wurin shi? Ba shi da addini ko ba shi da ilimi. Qala malikun adraktu bil Madinati mashayikh abna'i mi'a wa akthar. A Madina na riski malamai waɗanda sun kai wato shekara 100 ko fiye da haka. Fa ba'duhum qad haddathtu bi hadithihi wa ba'duhum lam uhaddith bi ahadithihi kulliha wa ba'duhum lam uhaddith min ahadithihi shay'a. Wato cikin malaman da na riska akwai waɗanda suke qad haddathtu bi ahadithihi, ina ɗaukan hadisan shi ina bayar da shi, In koya wurin shi, in koyar da wani. Wa ba'duhum lam uhaddith bi ahadithi kulliha, wasu kuma ba duka nake ɗauka ba, ina ɗaukan wani yanki, in ji Imam Malik kenan, in ɗauki wasu, wasu kuma ba zan ɗauka ba, duk da ya faɗa ba zan karɓa ba. Wa ba'duhum lam uhaddith min ahadithihi shay'a, wani ma bana ɗaukan ko ɗigo daga hadisan shi, duk na riga na sa mishi bakin fenti. Kun ga aqidar Imam Malik ne, ashe wasu malamai ake ɗaukan karatunsu, ba muguwar ɗabi'a bace kamar yadda ake cewa. Walam atruku al-haditha anhum li'annahum lam yakunu thiqat, domin su ba thiqat ba ne su, fi ma hamalu, cikin abin da suka ɗauka ba thiqat ba ne, cikin ilimin da suke ɗauke da shi ba ingantattu ne da za su iya ba da shi ba. Illa annahum hamalu shay'an lam ya'qiluhu, sai dai sun ɗauki wani abu ne wanda suke ba su fahimce shi ba, tunda sun ɗauka ba su gane shi ba, to wurin ba da shi ma ba za su gane yadda za su ba da shi ba. Wato sun ɗauka amma kuma ba abu ne da ya zauna a jikinsu ba, to haka nan wurin ba da shi ma zai kasance bai zaunan ba. Dan haka sai ya zaɓi kar ya ɗauka a wurinsu. A kharajahu bin Abdulbar cikin Tamhid, cikin at-Tamhid da yayi na kan Muwatta. Wa qala Sulaiman bin Musa: laqitu Tawusan fa qultu. Sulaiman da Musa ya haɗu da Tawus, sai ya ce mishi: haddathani fulanun kataba wa kaita wa kaita, wane ya bani hadisi, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Qala: in kana sahibuka maliyan fa khudh anhu. Sai ya ce in dai wannan da kake magana ya baka hadisin nan ya zamo thiƙa ne da za a iya karɓan ilimin shi, to ka karɓa. Ai tafiqu aw thiqa fi dinihi, ma'anan shi wato in thiƙa ne shi ka karɓa, in ba thiƙa ba ne kar ka karɓa kenan. Wannan bayani na Tawus ɗin nan akhrajahu Muslim cikin muqaddiman shi na Sahih, wanda yake nuna akwai waɗanda ake karɓan ilimi wurinsu da wanda ba a karɓa. Wannan kuma bayanin ma'anan shi ai thiqa fi dinihi, wato ana nufin thiqa kenan, shine ma'anan maliyan, in ya kasance a cike yake da ilimi, ya thiqa ake nufi, shine yake maganan a cikin al-jarh wa ta'dil ne. Wa qala al-Auza'i, Imam Auza'i yake cewa: khudh dinaka amman tathiqu bihi wa tarda bihi, ka karɓa addinin ka wurin wanda ka yadda da shi, kake da inganci da shi kuma ka yadda da shi, a nan zaka karɓa. Wannan magana akhrajahu Ibn Abi Hatim cikin Jarh wa Ta'dil. Wa qala Shaykh bin Baz, Shaykh bin Baz yake cewa: yanbaghi lit-talibi an yatawakka al-kutuba al-ma'rufa, wajibi ne ga ɗalibin ilimi ya ƙoƙari ya karanci ko ya riƙi littafai ne sanannu, wato kutuba ahlul aqida al-ma'rufin, su ne littafan mutanen aqida sanannu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ma'rufina bil aqidati salafiyya, wato littafan mutane sanannu da aka san su da littafan musulmin farko, wanda aka san su da littafan salafiyya. Wanda ba a san su da littafan salafiya, aqida ta salafiya ba kenan, Sheikh bin Baz yana nuna kada ka sa kanka cikin wannan neman ilimi wurinsu, sai waɗanda aka san su da fanni na da'awa da aqida as-salafiyya. Sannan ya tani biha mithl kutubil mutaqaddimin, kuma ya zamo yana kula da waɗannan littafai, misalin kwatankwacin littafan magabata, wato kamar a ce kitabi Abdullahi bin Ahmad wa Uthman bin Sa'id ad-Darimi wa bin Khuzaimah rahimahumullah, da ire-iren waɗannan. Ya ce wa ghairihim min al-a'immatil mutaqaddimina, da sauransu dai na littafan musulmi waɗanda suke magabata. Irin waɗannan littafan da aka san mutum salafi yana karantar da su, to irin wannan ne za ku mai da himma akan koyon ilimi a wurin. Wa hakaza man ba'dahum min ahli al-ilmi wal basirati ka Shaykh al-Islam bin Taymiyyah wa bin al-Qayyim wal Hafiz bin Kathir Wa a'immatu da'awa al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah wa ghayrihi min al-mashayikh alladhina unu bil aqida wa unu bid da'awa ilaiha. Haka na wanda suka zo bayan su na malaman ilimi da basira kamar su Sheikh Islam bin Taymiyyah, sai Ibn al-Qayyim, Hafiz bin Kasir, su jagororin da'awa irin su Muhammad bin Abdul Wahhab da waɗansu malamai wanda suke an san su sun himmantu da aƙida, sun himmantu bi da'awati ilaiha, da kira zuwa ga wannan aƙida ɗin, ma alhirsi ala tadabburil qur'ani, tare da kwaɗayi ga tadabburin qur'ani, kula da ma'anar alqur'ani, fa innahu aslul usul, shine mafi tushen duk tushe a ilimi. Wal inaya bil qur'ani was sunnati fil aqidati wa ghayriha, sun kuma himmantu wurin damuwa da alqur'ani da sunna cikin aƙida da ma cikin sauran al'amura kamar fikihu da sauransu. Wannan magana an samo ta ne cikin Wasaya wa Tawjihat li Tullabil Ilmi wanda Sulaiman Abul ya rubuta. Wa qala Shaykh bin Uthaymin: التلميذ محتاج إلى الأستاذ في الناحية العلمية. Ɗalibi mabuƙaci ne zuwa ga malami a gefen ilimin shi, wa nahiyatul amaliya, da gefen ayyuka da zai riƙa yana buƙatan malami, kar ya zama mustaƙilli shi sai yadda ya so. Lihaza kana lizaman alaihi an yahrisa ghayatal hirs ala intiqa'il asatiza. Da wannan ne ya zamo yana da buƙatuwa ko kwaɗayin matuƙan buƙatuwa na ya iya tace suwane ne malaman shi, ya iya tace suwaye malaman shi, tunda yana da buƙatan shi wurin aiki, yana da buƙatan shi wurin ilimi. Alladhina urifu bil ilmi wa urifu bil amana wad din, wanda aka san su da ilimi, aka san su da amana, aka san su da addini. Wa urifu bil manhaj salim, sannan aka san su da manhaji lafiyayyen manhaji. Dan yanzu manhajin ma aibi ne. A ce kai ka damu da lafiyayyen manhaji ya zamo aibi. To wannan su ne waɗanda bai kamata a sami ilimi wurinsu ba, wanda ma su faɗa suke ma da manhajin salimin. To nan ya ce bayan an san su da aƙida da amana da addini, kuma a san su da manhaji salimi wa tawajjuh sahih, da kuma wato irshadi mai kyau yadda za a fuskantar da mutane ga abin da ya dace, su su zamo mutane ne wanda an san alƙiblar suna da inganci, masu alƙibla ingantacciya. Allah ka samu cikinsu. Hatta yutalaqqa min ilmihim awwalan thumma min manhajihim thaniyan, domin a samu in iliminsu da farko, sannan kuma a zuwa sami manhajinsu, domin tunda za ka yi tasiri da shi dole ilimin shi da kuma manhajin shi sai ya zamo ya.